Karon farko Hassan Makeup ya yi abin kirki, ya saya Haruna Mai Fata ragon layya. Bidiyon update ɗin Babiyana, wai Amerika na ta haddasa fitina. Karon farko dai Hassan Makeup ya yi abin kirki, inda aka ga abubuwan da yi. Hassan Makeup dai ya ce ya siya wa shi wannan bawan Allah Haruna Mai Fata ragon layya, inda ya tura masa naira na guga naira 500,000. Lalle Haruna Mai Fata ya ji daɗi, inda ya yi bidiyo bayan bidiyo ya yi ta godiya. Wanda hakan ne sa mutane ke ganin cewa fa Hassan Makeup yana da zuciya mai kyau, ganin yadda abubuwan da yake yi ba don riya yake yi ba, sai don Allah. Wanda hakan ne sa wasu ke ganin cewa lallai Hassan Makeup idan dai zai tsaya ya shiryu, to ba ƙaramin abin kirki zai yi wa al'umma ba. Wanda dai yanzu Haruna Talle Mai Fata ya samu rago. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yana ki haƙuri, Allah ya huda miki hakkin ki kawai. Tun ta yi niyya ta tozarta ki, Allah ya huda miki haƙƙi. Wai ke da me yake tamaka? Da me yake tamaka kuɗi? Na tabbata kuɗin ke ba kyautar 20,000 a kai tsaye ki ba mutum 20,000. Wannan sadaka ce mutum ya ce miki dan Allah taimaka miki bashi 20,000, wallahi ba ki iya ba. Ali Tallafi, kai ne shaida. Wannan bawan Allah gashi na wannan bawan Allah ya ce mun na dora bidiyo na ce dan baka hawo waƙa tara an maka wasan dukiya, ya zo ya hau, ga kuɗin da na tura mishi gashi 500,000. Na rantse da Allah, in ke tafi ki tura 20,000 ma baki tura mishi. Me amfanin dukiyar taki? Mene ne amfanin dukiyar ki? Baki da guri a rayuwar ki sai dai ki tozarta mutum. Ke in dai tsaraci ne kuma ke shi kenan a duniya, mutum in dai biyan shi ta wuto rayuwar shi ta kare. Ke amma fa na ana ki ganin to ki tuna fa zaki mata kima, zaki rasu, zaki koma ga Allah. Wallahi wallahi, kuma in dai trending ne ko ki yi tai kin ga shiru an wasa zancen ki, ba a zancen ki kwata kwata, an manta da ki. Shine kika ɗauko da wannan abin sabo, abin da ya wuce shine kika bai da sabo. Mu wannan bidiyon ba sabo bace a gurin mu. Na rantsa Allah bidiyon ta kai shekara 3 na ganta, ba ta yau bace bidiyon wannan. Ba biya na ki barta da Allah, kuma ko biki ce ba Allah, Allah sai ya huda miki haƙƙi ta, Allah ya huda miki haƙƙi. Daga amsa magana ki bini bini ki je ki tsiniya mutane a Saudiya. Ina da kuɗin zuwa Saudiya ne ma, sai dai Allah bai kira ni ba. Ga yama wanda ba su da kuɗin zuwa Saudiya. Ayo haka ne mana, ko tarka tozarta mutane ana kallo.
Assalamu alaikum jama'a, masoyana, masu yabona da masu zagina, duka ina gaishe ku. A kamar yadda kuke yawan tambaya na cewa shin Hassan Makeup ya cika alkawari, ya turo min da kuɗin rago, nawa ya turo min, ina ragon? To kamar yadda kuka ga hoto na gani, na je ina ta duba raguna a jiya da daddare kamar 11 zuwa 12 dare, kawai sai na ga kira, sai na ga magana ta WhatsApp. Da na buɗe sai na ji ya ce shi ne ya san in tura mai da account number na. Na yi mamaki saboda ni ban da number shi, ba shi da number ta. Sai Ali Tallafi, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ce mun shi ne ya ƙarfi dama yana da number ta, shi ne ya tura ma Hassan Makeup. To a taƙaice dai Hassan Makeup ya turo da kuɗi naira 500,000, ya ce in sai rago. Sa'an nan akwai Ali Swag wanda yake Riyadh, Saudi Arabia, shi ma ya turo da naira 200,000. Sa'an nan Ali Tallafi shi ma ya turo da naira 300,000, inda kuɗi ya cika miliyan 1. Wannan 500,000 ka ganta, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ita ce wadda Hassan Makeup ya turo min. Za ku ga alert ɗin gashi nan na kafe muku don ku tabbatar ba ƙarya ya yi ba. Ya tura kuma ya gaya mu wata magana na ƙara jin daɗi, ya ce shi idan ya yi alkawari jikinsa har rawa yake yi. Yawwa, wannan naira 300,000, ɗaya, biyu, uku, wannan Ali Swag ne ya turo wanda yake ƙasar Riyadh, shi ma ya ce ga wannan in sai rago. Wannan kuma Ali Tallafi bayan ya haɗa da Hassan Makeup sai ya ce shi ma ba zai ƙasa a gwiwa ba, yana son lalle lalle in sai rago. To jama'a, idan kuka ga wayannan kuɗaɗen gaba ɗaya, 500,000, wadda matso a dinga gani, 600,000, 700, 800, 900, miliyan 1, duk a sai rago, sai nake ganin ya yi kaɗan, gwanda a sai saniya. Don haka wannan miliyan 1n zan sai saniya. Saboda haka na gode, na gode, na gode. Masu zagi na, na gode. Masu yabo na, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine bidiyon update ɗin Babiyana, wai Amerika ya je TikTok yana ta haddasa fitina. Wai Amerika a halin yanzu dai ya je yana ta haddasa fitina domin ƙara ƙaƙaba wannan abun ya dawo ya yi trending. Babiyana dai tun bayan aurenta mutane suna ta sata a gaba.
Inda a halin yanzu suke ganin cewa kwata-kwata bai dace da irin abun da ake yi mata ba. Da sauran maganganu dai, inda wasu ke ganin cewa abun da Babiyanan ta yi kwata-kwata baya dacewa. Saboda bai kamata ta dinga yin irin waɗannan bidiyoyin ba. Yanzu gashi abun ya koma kanta, abubuwa sun ƙara rincaɓewa. Lallai dai Babiyana ta ga ta kanta, ganin yadda a halin yanzu kowa magana kawai yake a kanta. Abubuwa sun ƙara rincaɓewa. Wanda hakan ne har ta kai ta su irin su Waye America suna ta yin maganganu. To ma sauraro, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin ku gani idon ku.
Update, update, updates. Babiyana, kin ci mutunci na lasi, kin ci zarafi na. Although ita Shalele mun shirya yar garin mu ce, baki saki haɗa da ita ba. Eh, update din Babiyana ya sauka raba raba. Sadiya Haruna ta sauke mana update, gashi nan. Minti uku uku ne. Haba Babiyana, kina yin video call. Kin sake rufai da yogurt, ga sanan manya mai rufai da yogurt din Babiyana fa guda ɗaya. Yayi kai na sai an sa kai na huɗu sannan zai rufe da yogurt ɗinta guda ɗaya. Ai amma fa Babiyana akwai rufe da. Gashi tana yin video call ɗin har ƙasa ƙasan umarin muna gani, tana nuna mana umarin. Kai, na daɗe ban ga update mai daɗi irin na Babiyana na wannan karan ba. Don me so update ya biyo ni? Sadiya Haruna ta soke update raba raba, gashi nan. Update ne. Shegiya tsinaniya, kika ce an tsine mun don uwarki, baki aka tsine mu ba yanzu shegiya. Sai abubuwa suke faruwa da ke, shegiya Babiyana tsinanniya. Kika ce ƙarshe na ya zo, kika hau laɓi na lasa, kika ci mun mutunci. Kika ci zarafi na da ke da wannan tsinan nan Ashirin mai wushiriya, ɗan tsinan ya shege, shi ma ɗan iska. To yanzu ba ya yi ga ƙarshen shi don ubanki. Eh, ni da ke waye ƙarshen shegiya? Ga kina yanzu. Object ɗinki gashi nan kaca kaca ya sauka raba raba. Mulmula mulmula rufe da gasu nan.
Bonanza.
Ga Umaru ya Umaru, baby, ai kin ga kaya ko?
Na gansu sosai ba. Arha banza.
Ga su nan, ai wannan ya fi arha ma, ga su nan. Duk mai son update kawai biyo ni. Zan hawa live ma an jima. Kai, ni na daɗe ban ga rufe da irin wannan mulmula mulmula ma. Dan ƙara dan ƙara mu rufe da ba. Kamata ya zo ki dinga zuwa kina baza mun capacity Babiyana ma in zo in taimaki rayuwa saboda ta ƙare miki. Babiyana, game over ni da ke dan ubanki. Shegiya tsinaniya, duk mai son update ɗin ta shiga group na ana sa shi, gashi nan kace kace update ɗin Babiyana dan ubanki. Ni duk wanda ya ci mun mutunci sai na rama, ga kinan ni ma na rama dan ubanki. Baby na, I love you.
I miss you.
Ai magana wai a zo a dinga cewa wai masu cewa Babiyana wai ai magana kaddara ce, tsotsayi ne. Ta yaya za a yi a ce tun asalin shaye-shaye Ubangiji ya ce a yi shaye-shaye? Shaye-shaye ta yi, tana shan shisha, ta saka abubuwa a ciki, ta bugu, ta kira video call, take ta yin abubuwanta, ta tashi ta tuɓe, ta haska. Sai kuka zo har da wancan shashashan ya zo yana ta kuka. Wai kuwa sai in je comment section ɗinta, wai ko kuma comment ɗin in an zo ana magana, wai sai in ga kai mutane. To duk wanda suke cewa kaddara ce ta faɗa kanku don ubanku. Za ku ɗaure mata gindi kenan ta ƙara yin wani mun wani za ku kata wai saboda wai kar depression ya kama ta ta mutu. Ya biya na ki mutu kin ji? Waye ne ya sa ki? Waye ce ki tuɓe? Za ku zo ku dinga raina mutane hankali. Da Allah kashe min kyamara.
Babu mutanen da ke ban mamaki a duniyar nan irin masu dariya da ƙaddarar wani. Wallahi kun fi ban mamaki fiye da kowa. Because personally I feel like ƙaddara bata wuce ta hau kan kowa ba. Kuma mutum har ya mutu ba a gama mashi halitta ba. Dan Allah ya tsare ka akan laifin da wani ke aikatawa yau, doesn't mean ba za ka yi shi a gaba ba, ko kuma doesn't mean ka je ka rinƙa ma wani dariya da Allah ya jarabta da shi. Allah bai jarabta wanda bai so. Kuma bai jarabta mu da abin da ya san ba za mu iya ɗauka ba. Za ka ga wani ya je can ya yi shaye-shaye, ya yi wata rayuwa ta daban, sai ku zo ku rinƙa bringing past ɗin shi. Kuna rubbing abun a fuskan shi kamar ku da Allah ya tsare daga abin kun fi shi iyawa ne. Ko kuma mutum ya zama womanizer, ya yi ko kuma ya yi making mistake to his business ko a aure ko kuma wani abu. The first thing da za ku kama yi, sai ku rinƙa bringing past ɗin. Ko Allah ne? Allahn da aka yi mawa shi ya ce a roƙe shi zai yafe. An yi kuma ba wanda ba a jarabta da mistake, kowa da kashi a jikin shi. Amma in kuka zauna ba ku da aiki sai mocking mistakes ɗin wasu. Ku ma naku na nan zuwa. Ku daina mocking mistake ɗin wasu. Ku da Allah ya tsare ba wai don wayon ku ba ne ba, ba kuma don ya fi son ku ba ne ba. Duk wanda kuka ga Allah ya jarabta yana son shi ne. Kuma jarabta tana kan kowa. Ku kuma da Allah ya jarabta kuka shirya, wallahi kar ku yadda wani ya ƙara maida ku ruwa. Allah yana son ku shi yasa ya shiryar da ku, kuma Allah bai jarabta bawa da abin da ya san ba zai iya ɗauka ba, kowane irin abu ne. Kowane irin abu ne. Ku kuma masu mocking, Ku jira zuwan naku. Dan Allah ya san komi kuma bai yafe haƙƙin wani akan wani don wani ya ji daɗi. In kuma za ku daina, ku tuba, ku tuba tun yanzu.